Da haɗuwa da ku a cikin shirin Barau Gatan Talaka. Shiri ne da kan leƙa Kano ta Arewa domin zaƙulo muku ayyukan raya ƙasa da taimakon al'umma da Sanata Barau I Jibrin Maliya yake yi. A cikin shirin na wannan rana za a ji yadda Sanata Barau Jibrin Maliya ya gwangaje kokas na ƙaramar hukumar Bichi da tiƙa-tiƙan shanu domin bunƙasa harkokin noma. Yayin da su ma sauran ƙananan hukumomin da yake jagoranta sun ci irin wannan gajiya. Honorable Kabiru Ɗankebi shine jagoran shirin. Sunana Maryam Abdullahi Tsanyawa, sai a gyara zama domin jin yadda shirin zai kasance.
Da tsayayyen sanata.
Bango na arewa kudan zuma.
Ki tashi biki mu je zuwa Barau Jibrin sai Maliya. Maza ku faɗi, mata ku faɗi, saƙon ɗaya abu na Maliya.
Riba ta siyasa ta kuce a guje ku a fara.
Babu shakka na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Al'ummar yankin Kano ta Arewa sun daɗe suna tura wakilci a majalisar dattijai, amma suna tashi a tsarin noman tashi da ƙota, a yi tuwo da garinsu a bar su da yunwa, samfurin jan tinkiyar makafi, janta ake amma ba a san kalar gashinta ba. Sai a zuwan Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda al'ummar Kano ta Arewa suke faɗin sun sanya tarko don kama shirwa, amma sun yi nasara sun kama giwa. Shin ko a ina aka samu wannan dabara? Honorable Ɗankebi ya ce ayyukan raya ƙasa ma wani abu sai Barau ya zama gwamna. Ya zuwa yanzu duk ɓangarorin da ka duba, aikin yi, ilimi, lafiya, ba inda sanata bai kai agaji ba. Hakanan sha'anin noma, rabon injin ban ruwa, takin zamani na noma. A wannan sati kuma ya zo da sanwar kaɓakin arziki na rabon shanu ga kokas a yankin Kano ta Arewa, wanda a yau za mu fara da yankin ƙaramar hukumar Bichi. Mas'ud Ɗahiru Malikawa Garu na ɗaya daga cikin mutanen da suka amfana da wannan tallafin shanu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Farko muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana. Rana ce wacce babu ma makamancin irin ta a gare mu. Ba kuma so ɗaya muka taɓa halartar irin wannan kaɓakin arzika da ya taɓa yi ba. Ya raba mashina da motoci da kekunan ɗinki da shanaye da kuma kyaututtuka na kuɗaɗe da aka ba mu mutane daban-daban. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi a matsayin gwamnan jihar Kano.
Shi ma Big Maliya ga abin da yake cewa.
To, farin ciki bai da adadi. Don muna farin ciki sosai da wannan rana wadda Allah ya nuna mana ita a ƙaramar hukumar Bichi. Wannan rana, kamar yadda masu magana suka faɗa, rana ce wadda aka zo wannan ƙaramar hukuma tamu ta Bichi aka raba mana shanaye bijimai. Akwai manyan iyayenmu wanda sun amfana, kuma muna yi musu murna sosai da sosai. Manyan mutane ne kuma iyayenmu ne su ma, kuma sun amfana da wannan bijiman shanaye. To, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka wa Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya da alkhairi, Allah kuma ya mai da ƙoƙo masaki, Allah ya mai gwamnan jihar Kano 2020.
Honorable Shafi'u Ed Dubai shi ma ya ce.
Kuma mune wa sanata godiya da irin wannan abubuwan alheri da yake kawo mana, especially ya kawo abubuwan alheri ya ce har maƙiyinsa a ba. Kuma cikin ikon Allah, wannan sako da ya kawo na shanu, manya-manyan shanu, wannan sako da ya bayar an bayar, kuma duniya ta gani, kuma kun gani cewar an ba da wannan shanu.
Sai Honorable Abdullahi Salisu Mai Sudan.
Wannan shanu ne manya sama da naira 200,000. Ina so in tabbatar maka da cewa sana'a a wannan saɗin ba irin wacce ba za ka yi ba. Sannan idan ka turka wannan san, ba ma nan da daɗewa ba, nan da zuwa in Allah ya kai mu ƙaramar sallah ko babbar sallah, so ba ƙananan kuɗi za ka karɓa ba wanda za ka iya zuwa ka juya ka yi abubuwa na more rayuwa da su. Saboda haka muna kira gare su da lalle lalle wannan shanu su yi amfani da su ta hanyar da za su taimaki kansu. Domin kullum sanata abin da yake fito da shi ba wai yana fito da tsari ba ne wanda zai kashe ma zuciya. Ana fito da tsari ne wanda in an baka abin za ka iya komawa ka dogara da kanka.
Jagoran tafiyar siyasar Sanata Barau a Bichi, Honorable Kabiru Ɗankebi, ga abin da yake cewa.
To, muna wa Allah godiya da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan babbar rana mai mahimmanci.
Dama waɗannan ranakun da kake gani a ƙaramar hukumar Bichi an yi su ba za su irgo ba, su da adadi. Saboda wayannan ranakun wanda mai girma sanata yake bulbulo da abubuwan alkhairi a ƙaramar hukumar Bichi, ai ranaku ne sun fi dubu. Amma ita ma wannan babban rana ce mai mahimmanci wadda Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana, yanda Allah Ubangiji ya sa aka je aka samo manya-manyan shanu ɗirka-ɗirka wayanda aka taimaka aka ba caucus na ƙaramar hukumar Bichi. Kuma ina so in tabbatar maka wannan wani tsari ne wanda mai girma distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya ya fito da shi, wanda duk tun da ake a siyasance a ƙaramar hukumar Bichi ko kuma a yankin Najeriya ba wanda ya fito da wannan tsarin. To an zaɓo mutane muhimmai masu noma waɗanda suka san ya kamata, waɗanda ma kai sanata ya ce waɗanda ma ba sa yin su a ba su wannan shanu. Saboda mu ba wannan kujerar bace ba a gabanmu, kujerar gwamna ce, mu fito ma baro baro mu gaya muku, ko ba haka ba ne ba?
Wannan abu da mai girma sanata ya raba da kuma su al'ummar da suka amfana, ni kirana da su, su daure, su cije, su yi haƙuri, su ajiye wannan abu da aka ba su, wannan shanu. Wannan shanu Allah ya sa su ne silar arziki da kuma ƙarin faɗaɗar noma a wannan ƙasa tamu. Domin ta yanzu in ka duba za ka ga cewa kwanon masara ya tafi ₦500. To kuma in ba a wannan abubuwa na noma-noman nan da wannan abubuwa da ake yi na harkar noma, ai kaga da abubuwan za su zo su a zama matsala.
Yanzu sai jawabin Shitu Madawaki Kunci, mai magana da yawun sanata, wanda ya ce wannan shanu an ba da su ne don bunƙasa aikin noma, wanda yake faɗin ayyukan Sanata Barau ba wannan ne farko ba.
Lokaci ba zai ba da dama a faɗi irin abubuwan alkhairin da mai girma sanata ya kawo ƙaramar hukumar Bichi ba, saboda nuna godiyanmu da farin cikinmu bisa yadda ake ba mu haɗin kai da goyon baya a wannan ƙaramar hukuma ta Bichi. Kusan duk abubuwan da muke ma mukan ba da priority a ƙaramar hukumar Bichi, saboda yadda ake tiritiri da abubuwan da dukkan ya shafi mai girma sanata. In ka duba sola da take a wannan gari, da titunan da aka yi, da National Open University, da stadium ta zamani da ake ginawa, ga kwalta nan ma ana yi wadda ta tafi FCE Bichi za ta wuce har ƙaramar hukumar Bagwai. An ɗauki matasa aiki da yawa a wannan ƙaramar hukuma, kuma duk wata akan ware kimanin mutum 100 a ba su ₦5,000 a wannan ƙaramar hukuma. Mun ba da motoci akalla guda 30 a wannan ƙaramar hukuma ko fiye da haka. Mun ba da mashina sama da 100 a wannan ƙaramar hukuma. Kuma mun ba da taki, mun ba da injin ruwa, mun ba da kekunan ɗinki da sauran abubuwa da yawa dai tallafi gashi nan kala kala. Ga masallatai muna ginawa yanzu nan ma haka, kuma akwai blocks da ake ginawa, wasu da store, wasu kuma da office na malamai. Kuma kamar yadda ke gani a halin yanzu, shanu ne guda 30 aka bayar a wannan karamar hukuma saboda 'yan uwanmu makiyaya da manoma waɗanda kila su ba su yi boko ko ba su dogara da boko ba, sun da dogara da sana'ar noma da kiwo ta yadda za su tallafi rayuwarsu.
To da haka shirin Barau Gatan Talaka zai ɗiga aya. A madadin jagoran shirin Mudassir Uban Tsaro, ni da na gabatar da shirin Maryam Abdullahi Tsanyawa nake cewa mu haɗu a mako na gaba.
Muna da tsayayyen sannata.
Bango na arewa kudan zuma.
Ki tashi ki mu je zuwa Barau Jibrin sai Maliya. Maza ku faɗi, mata ku faɗi, saƙon ɗaya na Maliya.
Riba ta siyasa ta ku ce a guje ku a faɗa kaddara.
Muna da tsayayyen sannata.
Yau ƙwarya gata aka